Abinda muke so mu miƙa na ta'aziyyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yanzu a ya rasu ma Allah ya karɓi kayansa, kar ku ɗauka fa daina zage shi za'i. Annabi Muhammadu da ya zo da Ƙur'ani, an daina zagin Ƙur'anin? Amma ina yake? Saboda haka wannan babban shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, dattijan arziki wanda rayuwarsa ya zama hidima ce akan Alƙur'ani. Kar ku ɗauka za ka yi Ƙur'ani hidima, ko a duniya Allah sai ya ɗan bincina maka wallahi.
Gaskiya.
Ko a duniya.
Sha Allah.
Saboda haka wannan dattijo, kar ku ɗauka hisabin mutane na duniya shine na lahira, wannan zancen banza ne.
Tabbas.
Yanzu haka wasu sai su sa shi wuta.
Sosai kuwa.
Kuma an je lahirar nan kai banza ma ta fi ka, ba kai za a ba takardar hisabi ba, baka san inda makullin aljanna yake ba, baka san inda na wuta yake ba.
Lallai.
Mu a gurinmu ba mahaukacin tunani muke tafiya da shi a kai ba, ba mu san meye wa Allah na baɗini ba, amma dai ni na san ya yayi alarammomi wanda sun karanta Alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ko kai ma maƙiyinsa ka san haka.
Shi ma bai san iya alarammomin da suka karatu.
Kai ko banda waɗanda kai tirenin su zagi tsohuwa, su zagi tsoho, su zagi mai mulki, su yi wa kowa barazana, su kare na. Gashi nan ko ba ku daina ba. Su ma wanda ya rena suna hadda Ƙur'ani, ga su nan sai abin da ya gaba. Saboda haka wannan dattijo arziki, kamar yadda na faɗa, Allah sa can tafuna.
Allah amsa.
Mu ma Allah sa haka. Inda wai shi mai zagin sama ya sa shi aljanna, kai ina certificate ɗin taka aljanna? A cikin mala'iku ya sunanka? Ai wannan ƙarshen jahilci kenan a duniya.
Mutanen ma banza ne.
In alaika illal balagu wa alainal hisabu. Isarwa ne naka, amma bincike wa yasa kake mutum hisabi haka tura shi wuta. Saboda haka Ɗahiru Usman Bauchi, muna fata an yi rayuwa mai amfani, tunda an ce a ɗarin ma an ɗora ƙwaya biyu. Kuma dai yanzu idan wani ya mutu shekara 100 yana kiɗa, yana rawa, yana ihu, da ya mutu sai ka ji an ce Allah ji kansa ya ba da gudunmawa. Amma shi yanzu sai a ce ɗan wuta ne, saboda babu hankali a cikin lamarin. Ai irin wannan rayuwa mu muke so mu tsofe mu ƙare akan Alƙur'ani. Saboda haka Allah ya sa cikin ‘'ya'yansa kada wani ya tashi yana rena Alƙur'ani. In wani ya tashi a ‘'ya'yansa yana rena Alƙur'ani, albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Ba ta gaji baba ba, ƙwarai kuwa.
Kuma ina so tambaye ku taron nan anan. Wa ya taɓa ji Dahiru Bauchi ya buɗe baki ya yi wa Alƙur'ani wulaƙanci ya ce mai tatsini? Sau ɗaya. Kuma kai ne za ka sa shi wuta, kai a baka aljanna saboda tosasshiyar basira da kake da ita. Kun taɓa ji ya sa Alƙur'ani gaba yana caccaka?
Na.
Kuma alfarmar da yake da ita ya ce da wani gwamna ya je ya ɗau mataki kan masu Alƙur'ani, Dahiru Bauchi ya taɓa yin wannan abu?
Na.
Shi ya sa har gobe da gaban gobe muna ganin mutuncinsa.
Tabbas.
Allah ya sa an yi rayuwa mai amfani, mu ma Allah ya sa haka. Yo kuma kai da baka tsoron ka mutu kana faɗa da Ƙur'ani, sai mu za mu ji tsoron mu mutu muna karanta Alƙur'ani? Ai ba zai yiwu ba. To wannan dattijan arziki Allah ya mai da gurbin sa wanda ya san darajar Ƙur'ani cikin ƴaƴansa.
Allah ya amince.
Allah ya raba shi da kunya.
Amin.
Mu ma Allah ka raba ƴaƴanmu da kunya.
Amin.
Kai yanzu da kake ce da mutane haka Allah ya ce, kai kana jin kana da kimar? Ka gaya min kana da kimar? Baka da wata kima. Kuma laifinka ka riƙe littafin Allah, kana sakin littafin Allah kana da kima kuma. Shi yasa duk wani abu da ake yi, matsalar da muka taso, alarammomi kamar yadda Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rene su ya bar su a baya, ku yi haƙuri, ku dinga haɗa Alƙur'ani da fassararsa.
Gaskiya shine more.
Idan ba haka kuka yi ba, ga ku da alkhairi ba ku san yadda za ku ci alkhairin ba. Ga ku da hanya aljanna za ku saki ku kama hanyar wuta. Ga ku da littafin albarka za ku saki ku kama mara albarka. Sanin fassarar nan shi yake sa ka gane Allah, ka gane annabi, ka gane musulunci. To nan za mu tsaya akan wannan ta'aziyya. Allah ya sa can tafunan mu ma Allah ya sa haka.